Mansura ba ku sa ta a fim ba, mai kun sa Maryam AB Yola a fim, kun sa waccan maman Haidar ɗin a fim.
Dan ubanka manaja, kai sauri ka ɓare mini tanjirin in sha, saboda gobe zan fara zuwa Islamiyya.
An gano makircin da jaruman fim ke ƙullawa Adam Zango. G-Fresh zai koma Islamiyya gobe, babbar magana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine an gano makircin da jaruman fim ke ƙullawa jarumi Adam A. Zango a halin yanzu. Wani faifan bidiyo da wani masoyin Adam Zango mai sharhi na fikira ya tabbatar da cewa wasu abubuwan da aka ƙullawa Adam Zango lalle da gangan aka yi su. Inda wannan mutumin ya ba da sharhi da kuma wasu bayanai masu muhimmanci kan rikicin da yake faruwa tsakanin jaruman Kannywood da kuma Adam Zango baki ɗaya. Lalle wannan abu da yake faruwa da Adam Zango shine silar fitowan Adam Zango kwanaki ya yi wa 'yan fim wankin babban bargo da masu yi masa ƙage da zancen ƙarya kan irin rayuwar da yake da kuma rabuwa da yake da matansa akai-akai. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sani Danja bai saki mata ba, me yasa ita Mansura ba tsohuwar fim bace ba? Ai sai ita ma ku da ita fim, ita ma sai ku gayyace ta ku sa ta a fim ku mu gani. To Mansura ba ku sa ta a fim ba, mai kun sa Maryam AB Yola a fim, kun sa waccan maman Haidar ɗin a fim. Duk ba ku iya sulhunta ba, ba wanda zai iya kira ya zo ya sulhu. A'a, ai ko zuwa ta ce maka zan shiga fim, arzikin kuna tare da mijinta, sai ku ce a'a wanci bai kamata ki zo ki shiga wannan ba. In jari za ku bata, ku bata jari. In za ku iya sulhunta su da Adam A. Zango, ku sulhunta su.
Shut up da Allah, ƙarya kake yi wallahi. Ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Duk wanda ya siya rariya ya san za ta yi yoyo. So wato saboda matan Adam Zango da ya sake su an kawo su cikin fim shine kuke cewa an ci amanansa, shi ma ya rikice. Zai yiwu ne dama kamata dinu tu dana, duk abin da kai sai an maka. Su sauran matan da ake ɗebowa na jama'a ba da sanin iyayensu ba a saka su a fim, wannan kuma a ce ne. Akwai yar da shekarun ta bai kai ba, bata kai shekara 10 ba an saka ta fim. Akwai yar da za a yi aurenta ne ta gudu, ba a san inda take ba, an zata ma kina finta ne, an sa su a fim. Akwai yarinyan da an yi auren nata an sake ta, an ɗauko ta an sa ta fim. Akwai matan aure ma da an saka ta a fim. Ba abin da ba a yi ba. Kuma yanzu kuna ai ba zai yiwu ba ai. Wallahi har iyayenku sai sun yi fim insha Allah. Ko kanwar baban mutum ko babarsa sai an yi fim. To ai inda halak ne ai ba zai Adamu Zango ba zai damu akan me yasa aka saka matan shi ba. Kuma sun rabu fa. Dan ma ba matan shi ta aure aka ɗauko aka saka ta a fim ba. Kuma kana ba mai shadda shawara, shi ma ya hankali in ya sake matan shi zara. Kana gaya mun tusgege wai shawara. Ai ba zai yiwu ba ai. Ba a haka ai. Duk abin da kai sai amma to ya zama kun yadda haramun kenan. Inda abu mai kyau ne ba zai Adamu Zango ba zai damu ba me yasa aka ɗauko matan shi da ya saka aka sa ta a fim. 'Ya'yan mata nawa shi Adamu Zangon ya ɗebo ya sa su a fim? Ali Nuhu 'ya'ya mata nawa ya saka su a fim? Da wanda suka yi suna da wanda ma ba a san su ba. Kuma 'ya'yansu, yarinyan Ali Nuhu Ummi, tambayan Ali Nuhu aka yi me yasa yarinyan ka ba ta fim, ya ce saboda tana da kunya. Kaga fim ba wajen kunya ba ne. Shi ma Adamu Zango ya yarda fim waje ne na banza. Shi yasa yake baƙin ciki me yasa za a ɗauko matan shi a kawo. 'Ya'ya mata da ya kawo su kuma ba bishiya ba ne ya buɗe suka shigo. Wallahi ba zai yiwu ba. Hausa fim kun tozarta mutane, kun rushe mana tarbiyya. Kai bara ku ji barnan da Hausa fim suka yi mana a arewacin Najeriya. Boko Haram ma ba su yi ba. Barna da rushe tarbiyya da barnan da Hausa fim suka mana, kidnappers ba su mana ba. Boko Haram haye sun gama mai wahala su zo su kashe mutane kawai ko su ƙona musu dukiyoyinsu. Amma ku Hausa fim kuna kashe zuciyan mutum ne wanda har sai ta kai shi jahannama. To gwanda wanda zai kashe ka a duniya ma kawai akan wanda a lahiran ma in ba ka yi wasa ba jahannama za ka shiga. Kuma ga wani abu ma, duk gidajen satellite ɗin nan fa a lokacin azumi sai an biya an ɗau nauyi suke saka karatun Alkur'ani da tafsir da wa'azuzzuka. Daidai da kiran sallah bai wuce minti 1 ba sai an ɗau nauyi a sa a gidan rediyo ko gidan satellite. Amma fim a yi shekara ɗaya ana fim mai dogon zango babu wanda ike ɗaukan nauyi, ba su taɓa fitowa sun ce ga wanda ya ɗau nauyin fim kaza ba. In kuma ɓoye yake to ashe munafiki ne.
Ka fahimta? Ba su taɓa ba. Ko gidan rediyo za a saka waƙa ba wanda ya ɗau nauyinta, amma karatun Alkur'ani sai ka da an ce wane ya ɗau nauyi, ko kuma ya ce bai ma faɗa sunan shi ba. Amma saboda an lalata mana tarbiyya, abin kawai ya zama dole kawai sai an kalla. To dole mu gaya muku gaskiya wallahi, kuma ba inda kuka isa. Akwai yan fim ɗin yan Gantali TT College na Jos, kuna zagi na. Dama na san za ku zage ni tun a farko. Na ce na san za ku zage ni, za ku aibanta. To lalatacce in ya zage ni sai in damu. A yau in ga mutumin arziki mai kamala mummuni ya zage ni, abin zai dame ni. Me yasa? Amma fasiki in ya zage ni, ko a jikina wallahi, kuma ba inda kuka iya da ni wallahi. Kuma in mutum ya yi shirme, zan ɗauko bidiyon shi saka. Ba abin da ka ba ka da wani gata wallahi. Babu wani artist na Jos da yake da gata wallahi. Na san ku ciki da waje, kuma kun sani, you know me wallahi. Babu wani wanda yake da gata wallahi. Gatan me kuke da shi? Yan maula, yan Gantali TT College kawai. Duk wanda ifasa, ina nan da ku wallahi. Ba abin da kuka isa ku yi wallahi. Kun ji, na rantse muku da Allah, kuna gani na, ina ganin ku. A da ne can dama da muka bijire mu iyamu, muka dawo fim, shine komai za ku iya mana, mu yi haƙuri, saboda ba ma son mu zo gida a ce dama an gaya mana. To ƙarya kuke yi wallahi, fasikai. Ni fasiki ma in ya zage ni, to menene? Ka saba ma Allah, ka saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, balle kuma nan ka zagi Ahmad na Madina, shine mene? Ka rushe tarbiya. Kai, Allah samu dace.
Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine a halin yanzu G-Fresh fa zai koma Islamiyya, inda ya bayyana da bakinsa a shafinsa na TikTok jiya. G-Fresh dai Kano State Material yana ɗaya daga cikin mutane masu matuƙar tasiri a masana'antar TikTok baki ɗaya, musamman ma a arewacin Najeriya. Lalle G-Fresh dai ya bayyana cewa zai koma Islamiyya sakamakon irin huɗuba da faɗa da Malam Ibrahim Daurawa ya yi masa. G-Fresh dai ya ƙara da cewa zai yi ƙoƙari ya koma Islamiyyan nan saboda ya gyara gobensa. To amma sai dai duk kalaman da G-Fresh ya yi, wasu fayafayen bidiyoyin da ya ƙara sakewa sun ƙara tabbatarwa da jama'a fa cewa fa anya ya shirya shiryuwan kuwa, saboda yanzu dai haka abubuwan nasa gaba-gaba yake. Kamar yadda za mu kawo muku faifan bidiyon ku gani daga inda ya ce zai koma Islamiyya da kuma inda ya yi ɓaram-ɓarama. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.
Dan ubanka manaja, kai sauri ka ɓare mini tanjirin in sha, saboda gobe zan fara zuwa Islamiyya.
Kar ka damu, ga tanjirin.
Gobe zan fara zuwa Islamiyya.
Ga na ɓare wannan kuma guda nawa ne?
Gobe zan fara zuwa Islamiyya.
Ya ka je Islamiyya dama.
Na ce maka gobe zan fara zuwa Islamiyya.
Ana sa kanka ya ɗauki abin da ma za ka koya maka.
Eh, ni da fiye wata sai tsarki fa. Ban gana zo wajen wannan yarinyar ta kawo mini fiye wata. Wannan yarinyar sama mai luwaluwai so take ta kashe ni. Ta kawo mini fiye wata. La ila. Ka gane ne manaja, bari ɗaya in gwada fiye watan nan tun da shekara 14 ban sha fiye wata ba yau.
Ha, da gaske?
Bari in gwada wa fiye watan nan in ji ya yake. Shekara 14 ban sha ba. Kwai ni da ya gare da fiye wata, ni da fiye wata sai tsarki fa a wuri. Tsarki kawai nake da fiye wata.
Ni dai ba ruwa nan ka fara gudawa. Ni dai ba ruwa nan ka fara gudawa.
Anya, anya a arewacin ƙasar nan akwai wanda ya kai ni masoya kuwa? Anya a arewacin ƙasar nan akwai wanda ya kai ni masoya kuwa? Anya a Kano akwai wanda ya kai ni masoya a shekarar nan kuwa? La ilaha illallah. Jama'a, in zan gaya muku irin love da experience ɗin da nake samu akan titi da soyayya ta jama'a, na rantse da Allah hankali na baya ɗauka. Anya akwai wanda ya kai ni masoya a shekarar nan kuwa? Jama'a, duk inda na yi, waɗansu wanda ba masu da waya, yara ƙananu, yaran da ake goyawa a baya, faɗan suna na ba suke yi ba. Wasu ma na rasa ma wai ya aka yi suka sanni ma. Wasu suka haɗu da ni na ga sun sanni. Wani ɗan ƙaramin yaro, na rantse da Allah, yadda ya kusa ya faɗo daga motan babarsa, wai saboda ya hango ni ina training.
Anya a Kano haka jiya na je bikin Isa Ayagi. In fact, ba wai iya ma bikin Isa Ayagi ba, duk inda ne haka mutane suke mu. Anya jama'a, yan comment section, ku gaya mini. Anya akwai wanda ya kai ni masoya a arewacin ƙasar nan? Haka da na je Abuja, da na je Walkaway Cancer, kowa ya gani. Ga baki ɗaya fa ni yadda ka san fa ni kaɗai. Ba na son da yi magana saboda abokanan aiki na kada su ce wani abu. Yauwa, all the celebrity, all the northern part of Nigeria. Shi yasa ni fa I'm very loyal to Kanawa. Shi yasa I'm very loyal to garina. Shi yasa nake son in dinga wa 'yan garina abin da suke so, su ci gaba da nishaɗi. Eh mana, to ni dai a taƙaice dai zaka iya cewa mutum miliyan 10 suna ganina. To me yiwa iya samun mutum miliyan 1 ko mutum 500,000 da ba sa so na kuma a ciki, wanda su so suke su ga an sa na wahala. La ilaha illallah. Su so suke su ga mini dakan kuka dan uwanku.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun daidai cewa an gano makircin da jaruman fim ke asasawa ko kuma ƙullawa Adamu Zango. Lallai Adamu Zango ya sha fama matuƙa gaya kan waɗannan ɓata gari, inda kwata-kwata suke ƙullace-ƙullace kansu ga sun kai shi ƙasa. To sai dai mu ce Allah ya kyauta ya kuma tsare na gaba, amin. Kana kun ji cewa G-Fresh zai koma Islamiyya a ƙarƙashin hukumar Hisba tun bayan da Hisba ta tattare shi ta kuma mai da shi mutumin kirki, amma sai dai kuma ba a ga alamun hakan a jikin G-Fresh ba. To muna yi wa G-Fresh addu'an in Allah ya sa ya koma Islamiyyan, ya daure ya koyi abin da malamai za su koya masa domin ya gyara kansa. To masu sauraro, ana muka kawo ƙarshen labarin, amma kafin nan kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Ku huta lafiya.